إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Kaga a nan gurin Allah maɗaukakin sarki ta yi fa'alam, ka sani. Malamai suke cewa a nan gurin idan ka riƙe wannan za ka san cewa nan Allah ya yi umarni da a yi ilimi, a nemi ilimi, kowane irin ilimi ne mai amfani ya shiga cikin haka. Sawa'an ilimi na addini shine a karan fari ya shiga, sannan kuma ilimi na rayuwa mai amfani. To mu nan a wannan munasaba muna magana ne akan ilimi na addini. Ayar bata ishe ba sai ta yi ishara akan cewa wani ilimi ne ya kamata mu sa akan gaba, shine ilimi na sanin Allah. Fa'alam annahu la ilaha illallah, kasan da cewa lallai tabbas babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Nafsin irin wannan isharar da akwai a wata da yake da suna wata sura wanda ita ce farkon wahayi, haka malamai suke cewa iqra.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم.
Mahallin shahid nan Allah ya ce iqra, iqra, kaga nemi ilimi, wa rabbukal akram, alhalin cewa kana mai girmama Ubangijinka. Kenan karatun da zaka yi, karatun da ya sa ka samu girmama Allah na tauhidi. Ka kan gaba ka bawa ilimin tauhidi, ilimin aqida muhimmanci, ka san haƙƙin Allah da ke kanka, sannan kuma hallo ka san haƙƙinka wanda ke kan bayi, ka san kuma hallo haƙƙiƙikan manzanni, ka san haƙƙiƙan sahabban manzo Allah sama, ka san me ya kamata ka yi imani da shi ɓangaren mala'iku da ɓangaren aljannu da ɓangaren littafan da aka sauko wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, littafan da aka sauko wa annabawa ma kafin shi. Yaya ya kamata? Yau da dama mutane da akwai mutumin da an ka zo kai mishi larabci ma wannan gundari na attaura, ka ce ai gashi a cikin Qur'ani, ka gama da shi. Haka da akwai matsala. Dole ya ka san wannan matsalolin a littafi na aqida da sauran matsaloli na aqida, ka san tauhidi, sannan kuma hallo ka san fiqh, hukunce hukuncen ibadu da ke tunkarar. Haka daga cikin abin da malamai suke cewa ɗan Ramadan ya zo, dole ne baka da uzuri, tun kafin watan Ramadan ya zo sai ka san hukunce hukuncen watan Ramadan. Ba wai sai ya kama ba, in wata matsala ta faru ka yi tambaya. Da akwai hukunce-hukuncen da yake kanka kai bawa, tun daga ganin wata yake hawa kanka. In baka san shi ba, ya za ka yi? Shi yasa da dama yau babu mamaki ba ne ba a mutum 1000 kaji an ce ma wajen mutum 900 wallahi azumin su bai ba. Babu mamaki ba ne ba. Kuma mafi yawa sababin yana cikin rashin sani. Dole ne sai ka sani. Aga a nan ayar da muka karanta ta fari, Allah ma'auki sai ke ce fa'alam annahu la ilaha illallah. Ilimi, bayan ilimi aka yi irshadin ka zuwa ga aqida, sannan kuma aka yi irshadin ka zuwa ga aiki. Wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat, ka nemi gafarar zunubi. Kaga neman gafara yana daga cikin ayyuka. Kidan kaga me ake so? Ilimi, ka fara da ilimi kafin aiki. Kuma a ilimin ma sai aka nuna maka ilimin aqida, bayan shi ilimin da zaka gyara ibadunka, bayan shi ilimin da zaka gyara mu'amalarka. Kai malamai sun kai zo ga cewa jahili wa ba ahal ba ne ba ne ya aikata wani abu, zugum ake so ya tsaya kawai dutse in bai da ilimi. Duk jahili in bai da ilimi yana so yayi wani abu, zugum ake so ya tsaya. Bai da salahiyya, bai da damar da zai aikata wani abu sai ya san hukuncin Allah. Wannan shine ka'idar da malamai suka wani. Daga cikin malaman da suka yi ishara akan haka, Malam Akhdari ne, Sheikh Abdurrahman Akhdari Al-Jazairi, wanda ya ishara kan cewa mukallafi, bawa da ya girma, yana balagagge, yana da hankali, bai halitta bai aikata wani aiki sai ya san hukuncin Allah. To kaga amma da dama mutane nawa suke zuwa su yi tsakaniya, wani ya fara sana'a, ya fara cin kuɗi, ya yi nisa, ya tambaya mai hukuncin. Nawa mutane suke cin riba? Mutum zai yi azumi, zai shiga azumi da kuɗin riba. Nawa mutum zai yi aure da kuɗin riba? Nawa mutum zai yi suna da kuɗin riba, ya yanka wa ɗan shi rago da kuɗin riba, da kuɗin haram? Jahilci ya kai shi.
Nawa mutum zai zo ya aika na alkhairi yana jin daɗi, amma kuɗin haram ne. To jahilci duke kai kawo wannan abu. Dan haka ilimi tilas ne, wajibin rayuwa ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nuna cewa talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Neman ilimi wajibi ne, tilas ne akan kowane musulmi. Dole, tilas, wajibi kowane musulmi ya tashi ya nemi ilimi. Malamai suke cewa ilimin da yake wajibi akan ka shine ilimin tauhidi karan wari. Ka san Allah, ka san haƙƙin Allah da ke kanka, ka san sauran ɓangararruka na ilimi na aqida. Sannan kuma hannu ka san ibada, sallah, tsarki, azumi, hukunce-hukuncen zakka, hukunce-hukuncen aikin haji da sauran hukunce-hukunce da suka shafi ɓangaren ibada. Sannan kuma hallo mu'amala, ka iya kasuwanci, ka san hukuncin kasuwanci a addini in kai ɗan kasuwa ne. In kai ma'aikaci ne, ka san hukunce-hukuncen da ke da kwai tsakanin sharika ko kuma sharika mai yake suna yani mudaraba ko kira, daidai gwargwadon aikin da kake, ka san hukunce-hukuncen. Yau da dama da akwai mutumin da idan yana retar a gurin aikin shiga ne yake babu lada, babu zunubi. Wallahi da akwai zunubi, wallahi da akwai zunubi. Wannan alƙawarin da kuka ɗauka ya an karanta tawa malam ya bincika ɗora maka hukunci. In kuɗin awa ɗaya ka ci wanda ta saba dokar aikinka, wallahi ka ci haram. In mutane suka zo suna layi ka ƙi musu da gangan, ka shiga wani bincike na daban, wallahi ka ci haram. Da dama mutane ganin suke wannan ba haram bace ba. Da makamantan irin wa'innan, dole a mai da hankali mutum ya san ilimi. Sannan kuma in kana aiki ne a ɓangaren harkar abin da ya shafi economy, kasuwanci, a noma ne, duka da akwai hukunce-hukuncen Allah a ciki, dole mutum ya sani. Mutum ya san annabi shi, ya san sira ta manzo Allah sama, mutum ya san abin da ya san daga cikin alqur'ani, mutum ya san abin da ya san da hadisan manzo Allah sama. Manzo Allah sama ke cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila janna. Manzo Allah yake cewa dukkanin mutumin da ya shiga hanya, a wannan hanyar yake neman ilimi, Allah madaukakin sarki zai sauƙaƙe mishi hanyar shiga aljanna. Wai yanzu idan ka fara zuwa makaranta, kai ko da a sati sau ɗaya ne wa kake ka ware awa ɗaya kake zuwa makaranta, wannan hanyar shiga aljanna ce. Duk lokacin da ka rage wani abu na shekarunka, in kana lazumcewa fa zuwa makaranta fa, kana cikin hanyar aljanna. Shi yasa wani hadisi ya zo, kai wanda ya huta neman ilimi yana cikin jihadi. Allah maɗaukin sarki ke cewa innal ladzi farada alayka alquran.
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد.
Na'am. Aya.
قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.
Afwan, wannan me yake suna wala ta'jal bil qur'ani, afwan.
ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما.
Na'am, wannan ayar Allah maɗaukin sarki yana irshadi, yana faɗakarwa, wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu. Annabir rahma, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wani lokaci ya kasance in ana mishi wahayi, gaugawa ya ɗauki wannan amana, yana ga mala'ika Jibril yana faɗi, shi ma yana faɗi. Sai Allah ya ce ka bar karantawa, kawai saurara ne naka. In ka saurara, mu za mu ajiye maka shi. Sanu ƙuri'uka fala tansa. Za mu karanta maka, ka saurara, ba kai ba mancewa. Kaga me yake nuna cewa hirsi na manzo Allah kan ya ga ya riƙe amana. To malamai suke cewa wannan duk da waqi'a ce tarihiyya, ana ba da labarin yaya manzo Allah ya kasance, amma da akwai darasin da za mu ɗauka. Wala ta'jal bil qur'ani, wajen neman ilimi kada ka yi gaugawa. In ka fara karatu nan da nan kai ka zama malami, nan da nan dole ya an sabke da kai, nan da nan dole sai an maka bikin an baka sabka, nan da nan dole sai an baka hilin wa'azi, sai ka zama malami. Barka dina annabin rahama ma ga yanda aka ce mishi wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu. Maganganun malamai da dama sun zo akan cewa lallai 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 tabbas al'ajalatu min shaitan. Da asalin hadisin da akwai ɗan rauni rauni, maganganun malamai sun ɗan gams a sihar shi, amma mafi yawan malaman da suke bayani akan akhlaq da ɗabi'u kyakkyawa suna nuna cewa lalle gaugawa a cikin al'amari matsala ne. Kada ka yi gaugawa, ka daure ka yi karatu nagari na ƙwarai. Idan malamin ka kaga yana maka ishara tsaya ne, bida, bi a hankali, wallahi san ka ne yake da alkhairi. San ka ne yake ga ka zamto wani. A yi ƙoƙari kenan a mai da hankali, a yi ta'anni fi talabil ilm. Yana daga cikin ladabbukan da malamai suke bayyanawa a littattafan da ake yi aka rubuta akan adabu talabil ilm, kamar su ta'alimul muta'allim, kamar hilyatu talibul ilm, kamar kitabul ilm na Ibn Usaymin, kamar me yake suna adabur rawi na Khatib al-Baghdadi da makamantan haka, suna da kitabul ilm da makamantan haka na malamai suna ishara kan cewa dole ne ɗalibin ilimi ya zamto yana da at-ta'anni, bi a hankali. Kuma dole mutum ya zamto yana haƙuri da juriya da yani neman ilimi. Wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyu. Kuma malamai, shukran, jazakumullahu khairan, kahin a ida sa maka wahayi kada kai gaugawa. Kaga fa'ida ta fari ana son ta ko fa'ida ta biyu, karatun alqur'anin ana so ka yi shi da tajwidi. Warattilil qur'ana tartila, ana so ka rattara alqur'ani, kada ka dinga yin karatun alqur'ani bura-bura kamar injin markaɗe. Ka karanci alqur'ani gaddan tariyan kamar yadda aka sako manzo Allah sallallahu ka iya karanta alqur'ani. Kuma ba wannan ba yake nufin kuma idan zaka karanci alqur'ani kuma ka dinga yin kakale, ka dinga yin muryar da ba taka bace ba, ka dinga ƙara wani harafi da wata gunna da wani waye, shi ma kuskure ne. Daman gaskiya daidai tsaka-tsakiya ce. In kai baya ka yi sakwakwa ka bar gaskiya, in kai gaba ka yi sakwakwa ka tsere ma gaskiya. Tsakiya take. Kenan an karanci alkur'ani kada ka dinga doro da tunkoro, ka dinga huddo wasu harfuka da wani ababen da malaman qira, malaman tajwid ba sani. Dole ka karanci alkur'ani a gaban malamai. Kuma mu sani a hir'inmu ba a karanta alkur'ani a cikin littafin Faransi, ba a karanta alkur'ani a cikin littafi na rubutun Hausa. A hir'inmu mu sani cewa ba a karanta alkur'ani ta hanyar radiyo. Dole ya ka zo gaban malamai. Haka malaman da suke cewa alqur'anu yuta'allamu bitalqin. Alqur'ani ana karanta shi ne da talqini. Malami ya zamanar da kai, yana ganin bakinka, kana ganin bakin shi, da haka ake karanta alqur'ani. In ka yi nisa, malam shi da kashi ya ce nemi qira'a qari'i ne ka dinga bibiye shi. In ya ga dama yana iya tsora ka akan haka. Ka sabka ta ɗaya, ka yi ta biyu, sai ya tsora ka akan haka. Amma mafi yawan mutane da suke ɓanna, ka ga mutum a Fatiha baya iya kata daidai. Dan Allah, Fatiha ba ka iya kata daidai, kai kuma kana tunanin kai malami ne. Ina ya kamata mu karanci alkur'ani da gaske. Ita kuma wannan sura ta Fatiha gyaran ta gyaran sallah ne. Yan kaga wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyu. Kaga darasin da muka ɗauka a ƙarshen wannan shatarin nan. Sannan kuma har Allah ya ce wa qur rabbi zidni ilma. Ya kai annabi Muhammad, annabin rahma, ka ce ya Allah zidni ilma. Allah ina roƙonka ka ƙara mini ilimi. Wanda suke cewa a ƙarƙashin wannan ma juz'in da akwai a fa'ida guda biyu. Fa'ida ta farko, martaba ilimi da darajar ilimi a cikin Alƙur'ani babu inda Allah maɗaukin sarki ya ce ma manzo Allah ka nemi in ƙara ma wani abu sai Alƙur'ani. Eh, ilimi. Babu inda aka ce manzo Allah ya yi roƙi wani abu a ƙara mishi sai ilimi. Babu inda aka ce ma manzo Allah nemi in ƙara ma wani abu sai ilimi. Ba sani ba ko aran ma ya iya jawo mana wata aya da aka ce a ƙara kuɗi, a nemi ƙarin kuɗi ko dukiya ko mulki. Na'am, Annabi Sulaiman ya ce rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin, amma dai ilimi dai game da manzo Allah babu inda aka haka. Amma me ke nuna maka cewa kaga ba a ce ba ka nemi Allah ƙara min riko da addini, ka nemi Allah ƙara min tarbiyya, a'a ilimi, domin riko da addini, tarbiyya, aqida, komai na cikin ilimi. Duk wani ci gaba na addini na cikin ilimi. Kaga Allah maɗaukakin sarki ya ce ka ce ya Allah ka ƙara mini ilimi. Kenan daman kana da kuma ka dinga roƙon Allah ka ƙara min. Kenan kaga malamai suke cewa wannan yana shukran jazakumullahu khairan, wannan na nuna fadala da daraja ta ilimi, matsayin ilimi, daraja ilimi. Ilimi babban abu ne, an nemi annabin rahama yayi addu'a Allah ƙara mishi. Ina ga wanda bai kai manzo Allah ba. Kaga fadalar ilimi, darajar ilimi ko?
Sai kuma fa'ida ta biyu da za mu amsa a ƙarƙashin haka shine malamai suke cewa tilas ne, wajibi ne akan kowa ya dinga koyi da annabin rahma, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya dinga daga hannun shi, ya dinga cewa Allah ka ƙara min ilimi. Manzo Allah an rawaito ruwaya da dama a gurin shi daga cikin addu'o'in shi, Allahumma arzuqni ilman nafi'an wa qalban khashi'a, makamantan haka. Kai ma ka dinga roƙon Allah, ka daga hannu, Allah ka bani ilimi. Amma mafi yawan mutane za mu ga an kaga mutum ya daga hannun shi yana roƙo Allah ba shi ilimi, baya wuce dukiya ko ilimin dukiya, bakce yake so ko brebe ko lisans ko kuma sai son ce baya so ya shiga. Almuhim da ilimi na dukiya ko kuɗi ko makamantan haka. Kaga ya ɗaga hannu, ya Allah banna gane karatun alkur'ani, Allah ka ƙara mun ilimi da ƙwaƙwalwa an fahimci alkur'ani. Allah banna iya harnacewa, Allah ka yassare mun fahimci harnacewa. Allah ina da matsala wajen kaza, Allah yassare mun, ƙara mun ilimi. Kaga mutum ya ɗaga, da dama mutane sai a hankali. To kaga ana so ka dinga roƙon Allah ya baka ilimi. Shi yasa malamai suke cewa mafi yawan ladubbukan da malamai suke gaya maka na neman ilimi, kusan rabin su yana cikin tsakaninka da kai da Allah. Duk wani ladabi da zai baka ilimi, duk wani ladabi, duk wani abin da zaka bi ka sami ilimi, wanda malamai suke haɗi na shawarwari, gabaki ɗayansu rabin nasu yana tsakaninka da kai da Allah. Addu'a ce, tsoron Allah ne, gabaki ɗayansu rabin na tare tsakaninka da kai da Allah. In ka gyara tsakaninka da kai da Allah, to ilimin ya zo, rabin shi ya zo. Sauran kuma shine zaka iya sa da sauran shawarwarin da ake baka ta zahiri. Amma mafi yawan tsakaninka da kai da Allah, gyara zuciyarka, wattaqullaha wa yu'allimukum Allah. Da malamai da akwai ta cewa ƙarƙashin haka, amma muqarana na tsakanin tsoron Allah da ko sanarwa da ilmantarwa tana da muhimmanci. Kuma da roƙon Allah, Allah ya biya maka bukatunka da alkhairi da sauran ayyuka wanda ke da kai tsakaninka da kai da Allah, da kiyaye dokokin Allah, duka wannan su ne sababi na haƙiƙa, na haƙiƙanin gaskiya wanda za su sa ka sami ilimi. Sannan duk shawarwarin da malamai suke badawa na zahiri na ayyuka, babu shawarwarin da suka kai wanda ka kai ka gyara tsakaninka da kai da Allah. Idan kaga ilimi ana roƙon Allah, Allah ya ƙara ma mutum ilimi. An rawaito daga gurin malamai, an naƙalto daga sirar ta malamai, in abu ya rikice musu suna roƙon Allah, Allah ka ƙara mana ilimi. Alƙalai magabata na da sun kasance suna rubuta a fadarsu ta zama, suna rubuta addu'a ta Allah ka sanar da ni, ka bani ilimi, duk abin da aka bijirto min ka in zarta hukunci he ka sanar da ni. Duk in an gaya musu wani qadiyya kayan su yi hukunci sun kalla sun karanta wannan addu'a. To amma kai haka nan ɗirim ɗirim ka ce kana so ka samu ilimi, ba ka addu'a, gafalalle. Wani in yana addu'a ma, duk addu'a da ta shahi gyara rayuwar shi, gyara tsakanin shi da Allah, zuciyar shi gafalalle ce. Amma in yi addu'a ta kasance ɓangaren duniya, to a nan gurin za ga zuciyar shi ta hadarto saboda kwaɗayin a bashi abin duniya yake. Amma in abin da ya shahi ya gyara goben shi ne, za ga zuciyar shi a gafalalle, a gafale. Allah kuma manzo Allah sama ya ce Allah maɗaukin sarki ba shi amsa addu'ar da mutumin da zuciyar shi gafalalliya ce a lokacin da yake addu'a. Allah taimaka, Allah sai alkhairi. Abinda muka faɗi daidai, Allah sai a cikin mizan na hasat ummu. Abinda muka yi da kuskure, Allah gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Shukran.